Ga shayin.
Na gani, ina son ɗan ƙarasa wannan aikin ne.
Dama ina son faɗa maka ɗazu Amina ta kira ni.
Wace ce Amina?
Wannan 'yar uwar taku wanda Anti Binta ta haɗa ni da ita, ta ce maƙociyar mu ce ba mu da nisa da ita. Kaga ban san kowa a nan ba, shine ta haɗa ni da ita.
Wace ce 'yar uwarmu? Da ma dai Anti Bintan kika faɗa, ita ce 'yar uwata jini na, amma ban san wata Amina ba.
Gaskiya sai yanzu na gane Amina ta yi ƙoƙari. Ai da na ɗauka 'yar uwarku ce, shi yasa nake ganin wannan, amma ashe ba 'yar uwarku ba ce. Gaskiya ta yi ƙoƙari yadda ake wahalar samun aiki a yanzu, amma ka ga yadda a ƙanƙanin lokaci ta samu mun aikin nan. Kamis, dan Allah dan Annabi ka taimaka ka bani na yi aikin nan.
Shi ne me? Dan kin samu aiki a cikin dubban mutane. Ai ba wani abu bane tunda mijinki baya so. Wa ya sani ma ko ofar ta haram ce?
Kar ka min haka Kamis, dan Allah. Ina da burika da yawa a rayuwata. Kada ka zama gudumar rushe min burikana.
Wallahi, wallahi Maimunatu, in dai har burinki ki aiki shine ƙarshen numfashinki, sai dai ƙarshen numfashin naki ya tsaya. Don wallahi ba zan taɓa barin ki ki aikin gwamnati ba.
Menene hujjarka, Kamis?
Har kawai in ɗauki matata in je in kai ta wani waje da za ta dinga haɗuwa da wasu ƙattai. Kawai manzon Allah ya tsine mu, in zama da wanda baya kishin iyalinsa. Mahaukaci ne ni?
Sai yanzu na gane, ashe dai kishi ne kake.
To in nayi kishin ba daidai ba ne? Tunda haka kika fahimci maganar, mu je a hakan. Kuma ki sani daga rana mai irin kamata yau ba na son in ƙara jin maganar aiki a gidan nan. Kin ji ko?
Don me zaka ce a daina maganar aiki bayan tun baya kai kama alƙawarin cewa zan ci gaba da yin aiki?
Maganar yanzu ake yi, ba maganar da wadda ta wuce ba. Maimunatu, idan za ki saba wa kanki, ki koyi yadda za ki zauna da ni ki saba wa kanki. Idan kuwa ba za ki saba ba, ki je ki zauna a yadda kike so. Haba, tun kina haka kin fara yi min rashin kunya, ina ga kin fara kama kwandala a hannunki. Hakan ma kenan. Ina ga kin fara aiki, kin fara kama 'yan kwandaloli a hannunki.
Oh, ni Maimunatu. Me yake damun Kamis ne kan wai?
Maimunatu, ina breakfast ina? Kin san na makara amma kuma baki ajiye min komai ba. Ko a basket kika haɗa? Maimunatu!
Haba Kamis, ka san fa haramun ne tsoratar da musulmi.
Ok, halak ne kuma banzatar da miji ko ya zo ya ta ihu ki mai banza.
To yanzu dai me kake buƙata?
Magana nake yi akan abinci, ina breakfast ɗina? Kuma kin san ke kika makarar da ni.
To ni da yanzu ba abin da na girka.
Akan me?
Duk wani mai rai yana son mai kyautata masa. In har kana son in maka abin da kake so a cikin gidan nan, to ya zama dole ne ma amin abin da nake buƙata.
Ok, shi yasa baki ɗora abinci ba kenan? To shikenan, na gano ki. Daga yanzu kada ki sake ki ƙara ɗora abincin. In dai abinci ne kada ki ƙara ɗorawa a gida.
Babu inda zaka je wallahi har sai ka faɗa min dalilin da yasa baka son in yi aiki, bayan kuma kai ka yarda cewa idan na zo gidanka zan yi aiki.
Maimunatu, dama haka kike?
Kai ka koya min.
Ok, to shikenan, tunda ni na koya miki, bari ya so in ƙara miki. Kin ga in ya so sai ki haɗa da nawa da naki a cikin kanki.
Ki biya wannan ma, in ya so in na dawo sai ki min bitar su gaba ɗaya. Bari in gaya miki, idan kika sake na ƙara magana ko kika ƙara min maganar aiki a gidan nan, wallahi sai kin koma ƙauyenku. Da haka na zo da ke.
Amma gaskiya Kamis batulu ne. Yanzu duk amince wanda ya kafin auren nan ya ce zai bar ki ki yi aiki. Yanzu kawai sai ɗaya ce bai san wannan labarin ba.
Wallahi ni ma abin yana ban mamaki ta yadda ya ruɗe. Da na san haka ne, wallahi ba zan amince da auren nan ba.
Kin san mazan haka suke. Su ba tukunya balantana ka kwankwasa ka zaɓi na ƙwarai. Auren dai ne idan ka shiga ba abin da zaka iya yi sai dai haƙuri.
To yanzu Amina, ko Anti Binta ba za ki mata magana ba? In ya so ita ta yi mishi magana?
I don't think Aunty Binta za ta iya canza masa ra'ayi. Kin san Kamis ba irin mutanen nan ba ne masu saurin fahimta. Kawai sai dai ki yi haƙuri. Domin Allah ya haɗa ki da miji mai duhun kai ga mugunta.
Gaskiya Kamis ya cuce ni.
To, ni dama aiki zan je. Jiya na miki alƙawali ban samu na biyo ba. Shi yasa ce bari in zo in ji. Amma shawaran da zan baki, kar ki ce za ki ja da shi. Saboda yanzu kin san a ƙarƙashin sa kike. Ai tun da kika ji ya fara sako maganar rabuwa, to tabbas zai iya aikata haka. Kawai sai dai ki ta haƙuri.
Yanzu Amina, shikenan sai in zauna Kamis ya ci bilis kenan?
Ita mace da ke ganinta, rayuwa gajeruwa ke gare ta kafin ta shiga gidan mijinta. Amma da zaran ta zama a ƙarƙashinsa, ba abin da za ta iya yi, ina gaya miki, sai dai haƙuri kawai da addu'a.
Yanzu Amina, kina nufin shikenan na haƙura da cikar burina kenan?
Shi buri na tafiya aljanna ne? Ba dole sai da aikin gwamnati za ki iya taimakon iyayenki da kuma ki cika burinki ba. Kin san mu 'ya'ya mata Allah ya hore mana baiwa, amma sai wadda ta natsu ne za ta gane haka. Ki gode wa Allah tunda kin iya sana'a kala-kala. Yanzu kawai ki zaɓi ɗaya ya zama madogaranki.
Na fahimce ki sosai Amina, kuma na gode, kuma insha Allahu zan yi amfani da shawararki.
To, ni bari in zo in tafi ofis. Kin san
To shikenan. Zan yi haka insha Allah.
To yayi.
Bari zo raka ki. Bismillah.
Kin ga da kin yi zaman ki a gida yanzu kin
Ba wani gwari da na biyo ka, gara in biyo ka zo tare yafi.
Bala, tashi lafiya? Masha Allah.
Likita, barka da safiya.
Sannu Malam Bala, ya aikin?
An tashi lafiya? Kawo kayan da ke. Allah ya ƙara lafiya. Ubangiji Allah ya ƙara lafiya. Allah ya sa a fa haka.
Amin ya rabbi.
Ga wannan ko? Ya shiga da shi.
Ranke daɗe.
Mambala? Zo mana. Ashi wannan a sha ruwa ko?
To godiya nake. Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya tsare mu nake.
Amin Mambala.
Mambala.
An ka dai.
Addu'a kake ta mata Allah ya tsare Allah ya ba za ka yi addu'a ba Allah ya hore min kuɗi in ƙara mata kisha?
A ranka wannan ai magana babba ce ranka daɗe. Wane ne? Ai ba zan iya ba ne ranka daɗe. Allah wani Allah tsare mana ke. Allah tsare mana ita. Ubangiji Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara sharrin mata. Godiya nake ranka daɗe. A fito lafiya.
Ok.
Wata ba gaya min cewa da an ƙara aure kake yi ba.
No.
Anya malamin ofis ɗin kuɗin nan ba tofi yake maka ba kuwa?
Kwantar da hankalinki. Na faɗa ne kawai in gano ana kishi na ko ba a yi. Yanzu ne daga ne kamata ki wuce ko?
Malam Hamza.
Man ga musu mai leda.
Ana tafa kenan likita bokan Turai.
Na'am.
Wato likita kin gama makarar da shi a gida, kuma kin zo nan ɗin ma ba za ki bar shi shiga ofis ba?
To ya za a yi? Bai bar ni lolli gida ba? Haka ni ma barin bar shi a ofis ba. Dole in biyo shi.
Wannan da ke gani mugun dan adawar ki ne. Yanzu da a ofis ne abin da zai faɗa ba wannan magana bace ba.
Kar ka yi mun sharri ka haɗa ni da likita fa. Ni ba wannan magana nake ni ba, dan na san ka da jujjuya magana. To wani kwai zaka faɗa zaka fasa? Ai gaskiya ce na faɗa, na ce da ba kya aiki da tuni wannan soyayya an ajiye ta a gida, yana Allah Allah ya koma gida a ci gaba da yin ta, amma an zo waje ana karar da ita. To me a ciki in na ƙara maimaitawa? A ina na kan bakana.
To. Doctor. To Allah kiyaye. Allah ya tsare. Kani. Take care. Bye bye.
To ai nan ne confusing ɗina. 200,000 nan wurin ake magana. To wannan 8,000 ɗin ba na me?
Ba gani ba? Paid to local government?
Wallahi abin da ya confusing ɗina tuntuni kenan. I was like,
You are not serious. Aminu alaikum salam. Barka da asuba.
Ya kuke? Ya hidima?
Malaya na ganka haka kaman jiya da dare baka samu bacci ba.
Muka yi da kai?
Tambaya kawai ne, Allah ya baka haƙuri.
To baka canka ba.
Malam da Allah manta da shi. Abokina ne farko mana a bakan ledan nan ne.
Wallahi wata busasshiyar doya ce na haɗu da ita a hanya. Ba komai, ni doya ba ma ci mata ba ce wallahi, amma ita ce kawai last ta rage a wajen, shi isa na siyo.
Ba gashi ba an zo wajen. Ba ga zance na ya fito ba.
Alhamdulillah, ai harka nan ma.
A'a, yaya za ka buɗe, yaya wanda ya kawo abinci bai ƙara su ba, kai za ka zo ka buɗe kai ka fara ci, haka ake yi?
To me naka a ciki, kai ka kawo?
Ikon Allah.
Hawa, ni fa na son irin wannan.
Aminu wa alaikum assalam wa rahmatullah ya akhi, assalamu alaikum. Barka da safiya.
Alhamdulillah. Malam Kamisu.
Hamza ikon Allah.
Ah, Malam Kamisu.
Ai ka gani nan ni na haɗu da hidima. Ina man shanu?
To da ka samu ma aka kawo maka kake tambaya ta man shanu? Ai illar ka kenan. Kaga yanzu da Maimunatu tana aiki da babu yanda za a yi ta barka ka fito ofis ba tare da kai breakfast ba. Ya za ta makara ba ta haɗa ma wannan ba.
Aka si aka samu. Tunda dai ka san ban taɓa zuwa da abinci ofis ba. A gida nake karyawa ta, yau ɗin ma aka si aka samu.
Ko dai fushi mutum ne take da kai ne ta kana ta aiki ta ki tashi da baka karin kumallo.
Kai, kai, kai Kamalu. Kai dai abin da ya kamata da kai shine kawai ka buɗe zauren duba. To wallahi baka canka ba, kuma yau ba za ka ji komai daga bakina ba.
Wallahi ba wani zaure, kawai basira ce ta zama da irin ku masu son kansu.
Kanku ya aka yi.
Wai mahaukaci ya faɗa rijiya ba, ya ce kanku ake ji, ni wanka na nake yi. Ka ai wannan.
Allah ya kyauta, sai ma ka gama ma za ka sha gori ba, yanzu za ka sha gori ba sai ka gama. Ba za ka gane ka faɗi ba sai ka fara cin abincin ne zan ma gori.